Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ɗan uwa masu girma, bayanin mu a yau ya taƙaita ne akan wato ƙwayoyin da ake sha domin mutum ya sha ya fita daga hayyacinsa. Ba ƙwayoyi ne kaɗai ba, dukkan abin da za a sha ya zama to hankali ya fita, babu shakka haramun ne a musulunci. Kuma a yau a ƙasar nan idan ka duba da kyau, za ka samu an cutar da al'umma wajen yaɗa sai da wayannan miyagun ƙwayoyi, musamman a jihohinmu na arewa, musamman in aka san mun fi yawa. Kai ka ce wani irin tsari aka yi daga waje da cikin gida akan alahanta al'ummar musulmai da shaye-shayen ƙwayoyi. Yanzu sharrin ya wuce kan matasa, har matan aure, manya-manyan mutane masu dukiya, masu kuɗi, wanda suke da matsayi manya-manya cikin jama'a, ya zama ruwan dare, ana shan ƙwayoyi, abun ba kyan gani. Idan ka ji lissafin abun baya da kyau. Kuma wannan nakasa al'umma ne, domin ƙwararren mashayin ƙwaya wanda ke ya riga ya ƙware wajen ƙwaya, ta riga ta cinye shi, baya iya haifar wa kansa komai, ko kula da kansa bai iya yi, balle ya kula da iyayensa ko ƴaƴansa ko matansa. Ya zama matsala ga al'umma shi karan kansa. To idan aka bari ya zama to 1/4 'yan Najeriya suna shan ƙwaya, to an kashe ƙasar nan. Musamman kuma idan ya zama to masu ji da ƙarfi wanda su ne za su raya ƙasa, tattalin arzikin ƙasa, da sojojin ƙasa, da 'yan sandan ƙasa, da 'yan tsaron ƙasa, ya zanto an rasa su 'yan ƙwaya, to an shiga bala'i. Ƙasa ta mutu. Dama ana kashe ƙasa ta hanyoyi daban-daban. Akwai ta a kawo mata hari na yaƙi daga ciki daga waje, kamar yadda abin da ya faru a yanzu a Sudan. Ƙasa mai albarka, ƙasan kirki, ƙasan musulmai, ƙasa mai son jama'a, amma yanzu an lalata ta. Sudan ba za ta koma yadda take ba, duk yadda ka yi sai an shekara 30 ba ta koma yadda take ba. Saboda ana iya zuwa da hari irin su Libya, irin su Iraki, irin su Yaman, irin su Suriya, da yaƙi da bindiga aka lalata ƙasashen. To wasu ƙasashen ba zai yiwu ba, an buga, an haɗa, an ƙulla, sharrin bai kullu ba, sai a ƙullo ƙwaya. Sai a ƙullo ƙwaya. Daga ciki ana taimakawa, daga waje ana taimakawa, a tabbatar ƙwayar nan ya yi arha, ya shiga ko'ina, matasan ƙasa su dinga sha, sai a karya su. Sai ga ƙasa tana tsaye amma ta rurgugu. Saboda babu ma tsayawa a kanta. Ba ta da likitoci, ba ta da masu gini, ba ta da sojoji, ba ta da shugabannin, su ma 'yan ƙwaya ne. Sai ta faɗi warwas. To wallahi Najeriya ta yi hattara. Ƙwayan nan yana yin yawa, kuma musamman a jihohinmu na musulmai, kuma a san ma a jihohin musulmai idan muka fi yawa yawa ake tura ƙwayoyin nan. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'ani yana cewa, ya ku wayanda kuka imani, lalle duk abin da ke jawo rushewar ƙwaƙwalwa, duk abin da ke rufe shi, duk abin da ke jawo maye shine khamru da caca da wani irin al'ada na amfani da kwari da baka, duka haramun. Allah ya haramta wannan. Sai Allah ta'ala ce lallai da giya, abin da ke kawo maye, da kuma caca mai, to al'amari ne wanda shi ɗan ke zuga mutane su. Haramun, ayyuka ne na shaiɗan. Kuma shaiɗan yana nufi ne ya jawo ƙiyayya da gaba tsakanin mutane da hana su ambatan Allah da hana su sallah. Allah ta'ala ce shin kwa ko a hannu? Sahabbai suka ce sun hannu, saboda Larabawa mashayin giya ne da suna shan giya mai kyau dare da rana.
Amma da aka saukar da aya a Madina, suka fasa tulun giyoyinsu, duk abin da yake riƙe da giya an fasa shi, da tukwane da tulu da duk abin da giya ke ciki. Aka ce sanda giya ya kwarara a Madina saboda imani, saboda giya barna ne, duk abin da zai hana ka hankali barna ne. Wannan masallacin mun zauna lafiya ne a cikinsa saboda muna da ƙwaƙwalwa, ba ma hukata muke ba. Da ce mun sha giya a masallacin nan, da an soma dambe. Shi sa makiya addinin musulunci da makiya ɗan adam suna da hanyoyi na tozarta dukkan wani ƙasa da ta sani. To Najeriya an sa ta a gaba wajen ƙwayoyi saboda an buga hanyoyi da yawa, abu ya gagara. To yanzu ƙwayoyin nan yana ci. Allah ya saka mu rawa da alkhairi, shugaban da aka naɗa na yakan sha da ma wato ainihin yin ƙwayoyin da tsallakar da su da raba su da shan su da kuma wato ainihin yin wurare na dawo da hankulan waɗanda suka rasa su mahaukata saboda shan ƙwaya, duk yana ƙarƙashin ayyukansu. To wannan bawa Allah yana ƙoƙari, amma wallahi wannan ƙoƙarin bai isa ba, saboda sharrin ƙwaya ga al'umma, matasanta su riƙe shi kankan, wallahi bala'i bala'i. Kuma abubuwan da ake sha suna da yawa, sunaye daban-daban, irin su koken ma an riga an manta da domin sun daɗe ana fama da su. Ƙwayoyi ne ga sunan daban-daban, sunaye daban-daban, ana shan su. In aka ce maka hatta bayi wannan warin da ke fitowa a ciki, ana zuwa a je a sa hanci a kwashi wannan warin don ya bugar da wanda ya sha ya zanto ya bugu. Hatta kwata, wannan kwata wanda yake wari, ana zuwa mutum ya danna kansa a cikin kwata ya ta shaƙa saboda ya zama to mahaukaci. Matan aure ko ina yanzu ana sai da shi, ko ina ana sai da arha. Motoci da yawa za ka samu ana tarewa. NDLEA suna ƙoƙari, za ka sun sa wasu jajayen farmala kayan masu zuwa yaƙi, wasu ma da bindiga a hannunsu, amma wallahi ba su iyawa, ba su iyawa saboda adadin ya wuce da fiye. Tireloli, manya-manyan motoci, kaga an sa kaya a sama, an sa shi a ƙasa, sai an kai shi. Kuɗi da yawa ake badawa kuma domin a nakasa wannan ƙasar. To menene abin da ke jawo ci gaban yaɗuwan wannan mummunan al'amari ga ƙasa? Farko akwai jahilci. Kaga mutum musulmi amma yana shaye-shaye. Musulmi bai kamata a same shi a nan ba, balle matan aure, balle wanda ake ganin ya kamata a ce wanda cijo ya koma shaye-shaye, ya zama tsohon banza. Daga ciki akwai sakacin iyaye wajen tarbiyya, da kamar ɗanka yana yawo da kowa baka lissafi. Daga ciki akwai bin abokai, abokanai wanda su aikin kenan su jawo sabbin shiga, su jawo sabbin shiga cikin wannan al'amari, kuma suna son junansu masu yi. Akwai mutumin da ya zo masallacin nan ya ce, malam, na bano ɗana ya shiga wannan al'amari, muka ɗaure shi a gida, ɗaure shi da sarƙa, saboda kullum sai ya je ya sha, da dare ya sha, idan ya yi bacci ba zai tashi ba sai dare ya yi, saboda kashe garkuwan jiki yake wannan abu, ya wofantar da mutum, ya mai da kai ba mutum ba. Gwamma mahaukaci, an san mahaukaci ne. Ya ce da muka ɗaure shi muka hana shi fita, wata mace budurwa ta tsallako katangan gidana, ta zo ta kawo mashi, yana ɗaure, ta kawo mashi a inda yake ɗaure a cikin gidana, in ji shi. Babban mutum ne a ƙasar nan. Wannan sharri ya ku shiga gidan manya saboda sakaci da ake wa yaran manya. Ba za a taɓa shi ba, ba za a man ladabi ba, ya fi ƙarfin kowa, ya zama ɗan ƙwaya.
Fitinan bata ƙare nan ba, irin ta'addancin da ake a ƙasar nan yanzu ƴan ƙwaya suke kawo shi. Ƴan ƙwaya. Kaga uba yana so, ɗa yana so ya kashe ubansa, ɗan ƙwaya ne. Ɗan ƙwaya ne. Yana so ya kashe uwarsa. Ya ce wa uwarsa bayan ubansa ya mutu, ubansa ya rasu, ya ce wa uwarsa ba ki zo gidan nan da kuɗi ba saboda gado, saboda rabon gado. Yana cewa uwarsa ba ki zo gidan ubana da kuɗi ba. Uwarsa da wata haife shi saboda ɗan ƙwaya ne. Ya zama ɗan ƙwaya, tangaran ɗan ƙwaya. Ai wannan ta'addancin da ake yi, ta'addancin da ake yi na kidnappers, ai ɗan ƙwaya ne. Mace da ciki a kama ta, ai mata fyaɗe, tana da ciki, a kashe ta, tana da ciki, ai ɗan ƙwaya ne. Ai bai yiwuwa kana hankalinka. Ɗan ƙwaya ne. Duk wani ta'addanci da gani ɗan ƙwaya suke yinsa. Hatta Boko Haram ɗan ƙwaya ne. Ɗan ƙwaya ne. Saboda haka dole hukuma ta tsayu da mu gaba ɗaya akan yaƙan wannan al'amari wanda wallahi da aka bari zai kashe ƙasar nan. Idan an kawo yaƙi, an kawo mutuna, an kawo kaza, an to ga ƙwaya nan. Ƙwaya zai yi aiki. Wannan shi ne abin da ake ciki a yau. Kuma mu musulmai idan ka je ka ƙirga lambobin da ake samu na yan ƙwaya, da wanda ake kamawa, da wanda ake ƙoƙarin a to ainihin a sake musu tarbiyya, yawanci mu ne. Ina ruwan musulmi da ƙwaya? Saboda tsari ne wanda da gangan aka yi shi. To illolin da ya jawo daga ciki akwai rashin zaman lafiya. Duk al'ummar da suke shan ƙwaya, to wallahi ba za a samu zaman lafiya a ƙasar. Za ka samu sa'an nan rabin al'umma ko kuma kwatan al'umma ba za su yi aiki ba. Ko dole a kula da su. An ci baya a siyasa, an ci baya a tattalin arziki, an ci baya a ilimi, an ci baya a ci gaba na gine-gine, an ci baya a dukkan abin da kai san saboda mai waɗannan su mutanen ai su suke rayar da ƙasa aiki. Mu yanzu Najeriya da muke da sama da miliyan 200, ai za mu iya raya ƙasar mu da wannan adadin. Amma idan ya zama su ƴan ƙwaya 20% matasa wanda su za su riƙe ƙasar, ɗan zama ƴan ƙwaya, ai an kashe ƙasa. Waɗannan su ne illoli na ƙwaya. Yanzu irin tasirin da ƙwaya ta yi a Najeriya za ka gane. Shine kullum ana ɗarɗar na rashin zaman lafiya. Saboda ƴan ƙwaya za su tare hanya. To mafita shine ƴan ƙwaya masu girma. Dole ne iyaye su ɗauki tarbiyyar ƴaƴansu da kansu. Makarantun addini, jama'a gaba ɗaya a taru wajen yin tarbiyya, a koma karantar Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan dole ka san da waye ƴaƴanka suke yawo. Wannan wayan da kake gani yana tallata ƙwaya shi ma. Wasu a nan suka koyi ƙwaya. Su ga yadda aka sha, ga hayaƙi na tashi, ga yadda kai ya tashi soma hayaƙi, kan karan kansa ya soma hayaƙi, shi kenan shi ma ya soma hayaƙi, shi kenan wannan ɗan ƙwaya ya riga ya saba sai ya sha. Sai su idan sun sha suna zama towa hai, su yi sama, kamar shaiɗanu. Ya zama shaiɗan. Musulmi ya zama shaiɗan, saboda ya hai, ya yi shaye. To yaƙi ne ba ƙarami ba, ya riga ya shigo gidajen, dole mu tashi. Sa'an nan cikin abin da ya ƙara wannan fitinar, cin hanci da rashawa ya ƙara wannan fitinar. Ta yaya? Kuɗaɗen da ake bayarwa wajen a buɗe makaranti sai ka samu an kwashe su. Ba makarantun, wasu wuraren ga makarantun ba malamai, wasu wuraren ga malaman ba hatta kujeru na abubuwan yin karantarwa babu su. Yara kaga suna zama a ƙasa. Abuja nan ma akwai yara suna zama a ƙasa. Yaro 120 aji ɗaya a Abuja nan. To ina ga ƙauyuka? Wasu makarantun malami ɗaya, da headmaster da malami ɗaya, yara wajen 300 ko 400. Me za a karantar da su?
In banda su girma ba su da karatu, su zama 'yan ƙwaya. Sa'annan ayyuka karan kansa, ayyuka ba a bayarwa bisa cancanta a Najeriya. Shi ma corruption ne. Sai ka samu wani yayi yayi an yi, sai kuma dan ƙwaya kawai zai nemi bindiga. Saboda ya gani sun yi karatu tare da 'yan uwansa, gashi nan su an ba su aiki bayan ba su cancanta ba, shi ya cancanta ba ba shi. Sai koma shan ƙwaya. Ba ina cewa sha ƙwaya ba ne, amma wannan yana cikin sabuba cin hanci da rashawa, da rashin yin daidai a ƙasa, da rashin adalci, da zalunci, da danniya. Idan ka dubi yanzu yadda muke tafiya a ƙasar nan, wallahi Allah ta'ala ke iya tsare matsaloli nan gaba. Za ka karatun ma ɗan talaka bai iya samu, bai iya samu. Saboda mu mun yi karatu a 'ya'yan talakawa da 'ya'yan manyan mutane a zuwa, musamman arewacin ƙasar nan a lokacin da muke karatu. Komai za a baka, yadda za a ba ɗan babba haka za a baka, ba bambanci. Da kuɗin motar zuwanka, da kuɗin motar komawanka, da abincinka, da sabulunka, da komai. Za a gwada ka, za a baka komai, za a ba wa ɗan mai kuɗi, kai ma za a baka ajin ku ɗaya, za ku jaraba, za ka doke shi, zai doke ka. Amma ka je ka bincike makarantu yanzu wanda suke irin wannan gatan, makarantu ne na 'ya'yan manya masu kuɗi, talaka ba zai iya ba. Saboda haka sai ka samu makarantun da talaka ke zuwa ba wani abu na a zo a gani, saboda haka su 'yan ƙwaya ne kawai. Ba malami, ba abun karantarwa, ba karantarwa, 'yan ƙwaya ne. To shi sa cin hanci da rashawa ya taimaka sosai sosai wajen bunƙasa shan ƙwaya a Najeriya. Zalunci da danniya da rashin ya kamata daga wajen shugabanni musamman. Wallahi dan ba gyara ba, to babu shakka za a dinga samun 'yan ta'adda ne mashaya ko da yaushe. Mu yawaita addu'a, Allah ya kama mu.